Bayan mun samu organism, shi organism ɗin sun kasu kashi biyu. Misali wannan shi ne organism, sai mu ce ya kasu kashi biyu. Nan a kashi na farko akwai plant. Mene ne plant? Shi ne tsirrai. Sai nan kuma akwai animals. Animals, mene ne animals ko kuma su mene ne animals? Ma'ana halittu waɗanda suke dabbobi. Idan muka duba nan plant, nan animal. To ashe yanzu in aka ce maka mene ne abu mai rai a matsayinka na wanda yake biology, za ka ce abu guda biyu ne: akwai halitta wacce take tsiro, ita ce wannan, da kuma halittu waɗanda suke misali in ce dabbobi. Mu ce nan plant and animals, mu ƙara s. To, yanzu mun san abu mai rai abu guda biyu, plant and animal ne. To amma shi yanzu ya za mu gane lallai wannan abun yana da rai ko ba shi da rai? Misali an ce mene ne characteristic of life ko kuma in ce of living things? Na farko za ka ce number one shi ne nutrition. Nutrition yana nufin cin abinci, ma'ana duk wani halitta mai rai yana cin abinci. Kada ka manta dai muna magana ne akan characteristic of living things. Bari ma in rubuta mana shi a gefe. Characteristic of misali life, wasu su ce living things. Characteristic of life, ma'ana halayya ko kuma yadda za ka gane wannan abun yana da rai. Characteristic ɗin nan yana nufin halayyan abu. Yanzu na ce mene ne characteristic ɗin ruwa, ko kuma in ce ya za a yi in gane wannan abun ruwa ne? Ka ga za ka ce min a'a yana kashe wuta, a'a yana misali yana maganin ƙishi, a'a fari ne, ko kuma ka ce mara kala ne da sauransu. To abubuwan da za ka lura da shi ko kuma abubuwan da in ka gansu za ka ce oh, wannan abun kaza ne, su ne characteristic. To characteristics, bari mu ƙara s. To, na farko muna da nutrition. Number one shi ne nutrition. Ma'ana abun da ake nufi shi ne in dai abu mai rai ne to yana cin abinci. Nutrition ko kuma mu ce feeding, bari mu sa a bracket. Duk lokacin da ka ga an sa wani abu a bracket, ana nufin abun da aka faɗa kafin na bracket ɗin nan ƙarin bayani ne akan shi, ma'ana wannan nutrition ɗin nan ko kuma ka ce feeding. Sai misali na gaba shi ne respiration. Respiration. Idan aka ce respiration ana nufin amfani da abinci. Kada ka ɗauka wai irin misali numfashi shi ne respiration. A'a, respiration ana nufin amfani da abincin da ka ci. Bari mu gani. Nutrition cin abinci, respiration amfani da abincin. Ta yaya? Iskan da ka shaƙa ɗin nan ba wai kawai iska ya shiga ya fito shi ne ake so ba. A'a, iskan da ka shaƙa ɗin akwai aikin da yake yi a jikinka. Ana amfani da shi ne a amfanar da ko kuma a yi aiki da abincin da kake ci. To, meye misali shi ne